Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran ƙasashe. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako tare da waɗanda ke taka rawa musamman a cikin al'umma da kuma masana abubuwa waɗanda suka shafi ƙasashe, musamman ƙasar Najeriya, wanda kuma muna tare da wata babbar bakuwa a cikin wannan shiri wadda ake kira da Hajiya Ladi Ahmad Mijin Yawa, wadda ke birnin Kanon Dabo a nahiyar Najeriya. Ranke daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To, masu kallon mu a taƙaice za su so mu ji irin ɗan takaitaccen tarihinki kamar mu shiga cikin wannan shiri.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallam, wala haula wala quwwata illa billah. Sunana kamar yadda kuka ji, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji, sunana Ladi Ahmad Mijin Yawa. Ni haifaffiyar Kano ce. Sai in ce ni 'yar Kano ce gaba da baya.
Masha Allah.
A Kano na yi makarantuna tun daga primary har zuwa secondary. Fitata Kano karatu shine wanda na je jami'a a Zaria. Ko da na gama Zaria na dawo kuma Kano nake koyarwa. Na samu shekara 7 ina koyarwa. Daga na koyar a primary, na koyar a secondary. Daga nan na bar koyarwa na shiga kasuwanci gadan-gadan. Bayan haka ne 'yan shekarun nan na baya, shekara 10 zuwa 15 da suka wuce, kuma na shiga siyasa.
Ikon Allah.
Wannan shine tarihi na a taƙaice.
Masha Allah. To, mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Ladi Ahmad Mijin Yawa a birnin Kanon Dabo. Masu kallon mu, Hajiya kwararra ce wajen harkokin yau da kullum, musamman abin da ya shafi harkokin siyasa kamar yadda ta faɗa. Kuma ita ce shugabar mata a gangamin tafiyar yaƙin kamfen na wato ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar APC, Bola Ahmad Tinubu, wanda da yawan al'ummar Najeriya ake faɗi tashi wajen ganin cewa wannan bawan Allah ya zama zakaran gwajin dafi, musamman a 'yan takarkaru da suke a nahiyar Najeriya, wanda kuma Hajiya tana ɗaya daga cikin wadda ke ba da tagomashi da kuma irin tattaro tawaga, musamman mata na wato nahiyar arewacin Najeriya wanda suka hada da jihohi na Najeriya. To, ranke za mu so mu ji, kafin mu shiga cikin harkokin da kike kula da su akan wannan tafiya Ta ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Za mu so mu ji ya aka yi kika tsinkaye cikin harkokin siyasa, kika tsunduma a cikin wannan harkar?
Aha, wannan tambaya ce mai kyau kuma mai mahimmanci. Saboda idan aka yi la'akari da yadda 'yan siyasa suka bibiyi rayuwata tun farko, sai a ga to don menene sai yanzu na shigo siyasa? Sai a ga ai kamata a ce tun da ƙuruciya na shigo siyasa, amma to ai abun ba haka yake ba.
Ikon Allah.
Al'amarin Ubangiji da bawansa sai dai a ƙyale wa Allah ikon shi. Saboda baka da iko ka ce yau ga inda kake ko kuma a'a, a gobe zan yi kaza. Rayuwa tafiya take sai yadda Allah ya yi da kai.
Zai tsara da shi ba.
Na daɗe ina cikin 'yan siyasa. Tun lokacin da aka dawo da siyasa shekara 1999 da aka dawo da siyasa, ina jin a gidan nan nawa aka shirya abubuwa na tarbar Buhari.
Ikon Allah.
Amma ban taɓa sha'awar in fita fili in fito in ce ina wani ɗan takara aiki ba.
Kina mara ma wani ba.
Ina mara wani ɗan takara. To amma kwanaki shekarun baya na samu kaina a cikin tafiyar siyasa saboda addini da ƙaunar mai addinin.
Ikon Allah.
To kuma sannan yanzu ma da nake wannan marawa shi babanmu Tinubu, a gaskiya bisa ga mutum da Tinubu yake ne.
Ikon Allah.
Saboda shi Tinubu mutum ne mai gina ɗan adam, mai kyautata wa ɗan adam, mai tabbatarwa da cewa ɗan adam ya zama wani abu a duniya.
Ikon Allah.
Saboda me nake nufi da haka cewa ya zama wani abu a duniya? Shi mutum zai iya zamana cewar ya taso yana da ƙwazo, amma bayi da hanyar da wannan ƙwazon zai nuna za a fahimci ƙwazon nan. Saboda haka yana buƙatar a ɗan agaza mishi, a ɗan ingiza shi don shi ya zama wani abu. To Tinubu yana da wannan.
Wato kaman tsani ne ana buƙata.
Wato Tinubu ba kama ba, tsani ne ga mutane da yawa.
Ikon Allah.
Idan ka jera mutane ko a cikin wannan shugabancin na Buhari, ka samu wasu mutane, za ka jera mutum kusan 30 wanda yake Tinubu ya zama mai tsani a tare da su, sun zama wani abu.
Ikon Allah.
Ba idan ya fahimci cewar kai ɗin nan aikin kamera a nan ka gwanance, to ba kawai zai barka a nan ka ringa, sai ya siyo ma kamarar da ta dace, kamarar da take ita ce ta zamani.
Ikon Allah.
Sai ya ɗora ka a wannan matsayin da yake ba za ka nemi komai a tare da kamarar nan ka rasa ba.
Ikon Allah.
Saboda haka kaga irin wannan mutumin mara ƙyashi, irin wannan mutumin mara ganin cewar ni na riga na tsira, saboda haka kowa ma ya mutu.
Na gane.
Ya kamata a nuna mishi godiya, ya kamata a nuna masa ƙauna, ya kamata ya sani da cewar yadda baya ƙyashi, to mutane ma ba sa ƙyashin su taimaka mishi. Shi mai abu, wato ba daɗin da yake ji kaman yau a ce wani na ƙasa da shi ya taimaka masa da wani abu. Yana jin daɗin irin wannan. To saboda yawanci mutane sai su ga a'a, ai wane mai kuɗi ne, ni to me zan bashi? To ni kuwa sai na ce to ko ba ni da abin da zan bashi, zan yi amfani da abin da Allah ya bani in taimaka wa Tinubu.
Ikon Allah.
Wannan shi yasa nake wa Tinubu aiki.
To masu kallon mu, Hajiya Ladi Ahmad kenan, mijin yawa a cikin birnin Kanon Dabo. Irin tattaunawa da muke da ita musamman kan tafiyar da take yi na Gangamin yaƙi na Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC a takarar shugaban ƙasar Najeriya. To Hajiya, idan aka yi maganar ƙasa Najeriya, ƙasa ce mai ɗimbin tarihi da kuma nasabi da al'adu da kuma wasu abubuwa waɗanda suke masu tasiri, diba da yadda muke da arziki da wadata a Najeriya. Amma kash, arzikin Najeriya ya ƙi fitowa bayyane. Matsala ce ta shugabanni ko matsala ce ta 'yan ƙasa ko kuma wata matsala ce wadda ba a iya ganewa ba? Wace irin tunani kuka yi musamman wajen ganin cewa an magance ire-iren wa'annan matsaloli waɗanda ke shafan Najeriya, wajen ganin cewa kun farfado da harkokin al'umma, musamman tattalin arzikin ƙasa?
Arziki, Najeriya tana da arziki, tana da arzikin ma'adanai, tana da arzikin ɗan adam. Najeriya ta tara abubuwa da yawa wanda ƙasashe, manyan ƙasashen ƙetare ma, ina maka magana su Turai, su America, suke ganowa a Najeriya, su China da suke kwaɗayi a Najeriya.
Ikon Allah.
Sosai, saboda wato ita Najeriya baiwa ce da ita. Allah ya tara abubuwa a wannan ɓangaren na Najeriya da wanda yake wanda ba su da adadi.
Ikon Allah.
Amma ka san muna zance wataran ake cewa tsunami, irin guguwar teku ɗin nan da ta faru a China kwanaki, China ne ko? Yake cewa tsunami din Najeriya shugabanni. Za ka ga ƙasashe wani fari, za ka ga yanzu kamar America, abin nan wajen California ɗin nan ana ta gugu, ana ta wuta wuta haka kawai, sai ka ga wuta ta abu da yanzu Pakistan ruwa ne, ambaliyar ruwa ne yake cin su.
Ke damun su.
To mu kuma kaga muna da ambaliya, amma mutum nawa ne zaka ji an ce sun mutu? Gari nawa ne zaka ji? Ka gane, wato Allah yana kiyaye mu. Allah ya kare mu, yana kiyaye mu kuma. Wato ire-iren abubuwan da ake shiryawa Najeriya na munakisa ba kaɗan ba ne, amma sai kaga an zo sai a ce a'a, wannan shekarar yaƙi za a yi, waye waye, sai kaga abu ya zo ya wuce.
Ikon Allah.
Kariyar Allah ne.
Gaskiya ne.
Babu ƙasa wadda ake da bautar Allah, ko da ana da ta'asar, amma duk da haka zaka ga ran Juma'a kaman ƙasa, kaman ba wani mutum a gida, kowa ya tafi masallaci. Ran Lahadi kaman ba wani mutum a gida, kowa ya tafi coci. To wannan a Najeriya za ka samu.
Ikon Allah.
Wannan tambayar da kai min tana da kyau sosai. A ina matsalar take? Shugabannin ne ko mu mabiyan ne? To duk biyun ne.
Duka.
Za mu ne ta da mu.
Ikon Allah.
Tashi mu je biki, ta ce gyale na ma na can.
Ikon Allah.
Shugaban a dan uwa, idan barawo da barawon tsaye mai satowa da na zaune mai siya, waye ya fi mugunta?
A na zaune.
To.
Tunda ai in babu shi
ba za a ci gaba ba.
Gaskiya ne.
Yau da a ce mu mabiya da mun tsaya mun ce yau ba za mu yadda ba, wani wanda yake sata a shugabanci da yanzu ya daina.
Dole.
Yanzu abin da ni yake bakanta mun ma, sai kaga an je an kamo wani shugaba, an ce an same shi da kaza, ba za a faɗi sunansa ba sai magana ta ɓaci. Sannan a nan za ka ji wuru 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 yadda dai ya sulluɓe ya ɓata. Sai bayan wasu shekaru sai kuma ki kuma jin shi ya fito yana neman shugabanci. Wannan sai a Najeriya. Saboda haka mu mun san ta ina za mu gyara, mu kuma mun san, saboda mun san ta ina muke batawa. Barayi biyu ne suka haɗu, da na zaune da na tsaye. Idan na ofis sun je sun rubuta sun wawuro, wa ake bawa? Mu ake bawa, sai dai kaɗan kaɗan ake bamu. Shi yasa muke ganin ina suka, sai ake cewa ma ina suka shiga. Dan haɗa ka da 2,000, 2,000 nan, shi kuwa yana da zungurariyar mota. In ka duba gidansa, ba abin duniya ta zo ta gani ne, ba za ba ka isa ba ma ka je kusa da shi.
Amma duk tare kuke. Saboda haka mu kam ya kamata mu farga, mu mabiya mu muka fi kowa laifi, saboda laifinmu 20,000 ne, ba ma kishin kanmu. Da muna kishin kanmu ne, mu san cewar inda in fa aka sato ɗin nan, me ake bamu a ciki. Yau da ma kasa daidai muke yi ma huce, amma ba kasa daidai muke ba. In ya ebo miliyoyi, ko naira 100,000 ba zai baka ba. Ran da aka baka 100,000, ji ake kaman an baka duniya don wulakanci, kuma kai kana mabiyi ka yadda a wulaƙanta ka. Saboda haka abin gaskiya ya kama da yaddar Allah, kuma da yaddar Allah, tun da shi Tinubu nan, ai tun da ake takardu, akwai wani list, wani file da aka buɗe na duk wani mai ta'asa, mai laifi yana cikin panorama list ake ce mishi ko menene. To duk wani mai laifi yana cikin wannan littafin, ba a Najeriya kawai ba, har America. Ko a ina yake a duniya yana cikin wannan littafin. Ba sunan Tinubu a ciki.
Ikon Allah.
Kuma dai ba za ka ce Tinubu ba yi da wayewa ba, saboda ba tun yana yaro, tun yana saurayi yake siyasa. Me nake nufi da haka? Tun yana makaranta yake neman haɗa kan mutane, yake neman haɗa kan yan uwa, yake neman haɗa kan wa'anda suke tare da su da shi. NADECO ɗin nan da aka wani zubi da aka yi, duk yara ne ba za ku gane NADECO ba. Da shi aka da aka yi tun lokacin Abiola, shekara 30 da wani abu da suka wuce.
Da suka wuce.
Ka gani, da shi aka shirya. Kuma ka duba ka ga tun lokacin Tinubu yake taimaka mutane. Su mutanen da suka shirya NADECO ɗin nan da suka gudu, da Abacha ya hura musu wuta suka gudu suka bar Najeriya, kowane family haka Tinubu ya ringa ba su kuɗi, kuɗin kashewa, kuɗin allowance, kowane abin nan iyali, kowane ƙungin iyali haka ya ringa ba su kuɗin kashewa, $5,000 every month for 5 years.
To Hajiya, idan aka yi maganar al'ummar Najeriya, ƙasa ce wadda ke da ɗimbin al'umma, musamman waɗanda ke da nasabi da yarurruka kala-kala. To idan aka yi maganar shi Bola Ahmed Tinubu, za a ji musulmi ne, sannan kuma wani yare. Sannan za a yi magana cewa shi Bola Ahmed Tinubu, wasu masana ko kuma wasu 'yan adawa sukan faɗi cewa ya yi tsufa da mulki. Wace irin magana za ki yi musamman ga al'ummar Najeriya, musamman kan irin cece kuce da ake irin wannan?
Tambaya biyu ka bani a cikin ɗaya. Amma ɗaya zan dawo maka da ita.
To, ikon Allah.
Ka ce musulmi ne amma wani yare. Da ca aka yi sai wani yare ne zai zama musulmi?
Wasu bangara ana magana cewa Najeriya tana da mabambantan aƙidu.
Addinai.
Mabambantan yarurruka a cikinta. Sannan Bola Ahmed Tinubu ya kasance, ita Najeriya ta kasance Hausawa sun fi rinjaye, musamman a nahiyar Najeriya. In aka yi magana arewa, mabiya arewa suna cewa da 'yan kudu ke da mulki. Su 'yan kudu na cewa 'yan kudu, su kuma 'yan arewa na cewa. Kin san an yi wannan magana? Sannan wace magana za ki bisa ga irin wannan maganganu da ake yi na cece kuce?
To, ba tambaya kake so kai kuma kana jin tsoro, kana kaucewa.
Ikon Allah.
Na ɗaya dai, duk wanda ya san Najeriya ya san Najeriya, abin nan, yare, fitattun yare uku ne: akwai Hausawa, akwai Iyamurai, akwai Yarabawa. Duk wani wanda ya zo daga baya, irin "and the others", in ji Bature yake cewa "and the others". Shi Tinubu ya fito a ƙasar Yarabawa, kaga na ɗayan uku kenan. Kuma ya zama na musulmi ne shi. Addinai kuma da muke da su fitattu, Christianity da Islam.
Islam.
To sai Tinubu ya fito a cikin musulmai. Alhamdulillah. Now Abin da kake so ka tambaya, watakila ban sani ba, shine da kake cewa, da kake so ka ce ko kuma yanzu ne nake gani akan musulmi zai zama shugaban kasa kuma ba Bahaushe ba. Ina ganin kamar
To Hajiya, wannan magana tana bisa hanya.
To, na ɗaya dai, ba wanda ya ce yadda kai faɗa ka hango ka gano da cewar Najeriya tana da yararruka da yawa. To haka za ka san kuma kowaye a Najeriya zai iya zama shugaba, is a potential shugaba. Ba rubuta ta aka yi sai mutum ɗaya ne zai shugaba, sai 'yan arewa.
Tunda ƙasa ɗaya ce.
Tunda ƙasa ɗaya ce kuma mu al'umma ɗaya ce.
Ɗaya ne.
Despite the fact akwai yararruka wane ne ɗarurruka na yare. Kaga Bendel yanzu, Bendel kaga dai ɗan Edo ɗan wannan, in ka duba ma in za ka ɗan ƙanƙanin waje. To akwai Akwai yare kusan 700 da wani abu A ciki.
City ba. a ciki.
Daga nan zuwa kilomita 10 yaren su daban-daban. To saboda haka babu wanda ya ce sai musulmi ne zai shugabanci Najeriya.
Najeriya.
Babu wanda ya ce kuma sai dan arewa ne zai shugabanci Najeriya. Muna la'akari ko da yake akwai parties, abin nan siyasa ta kawo parties, amma gaskiyar magana shine ana la'akari da cancanta. Ana especially akan wannan lokaci da muka shigo, especially akan Tinubun nan, magana ce ta cancanta. Saboda addinin Musulunci ma da ya ce a zaɓi shugaba, sha aka yi a zaɓi wanda ya fi cancanta. Wanda ya fi cancanta. In an samu masu cancanta, to wanda ya ma ya fi su cancanta. To Tinubu ya fi a yanzu dai, a yau a maganar da ake yi, ban ga wani a cikin al'ummar 'yan takarkarin nan na bangarori daban-daban ɗinnan da ya fi wannan Tinubu Ya cancanta ba.
Bola Ahmed Tinubu, na'am.
Yes. Sannan abin da ya sa ma wancan karan kake ganin, barin dan tsokalo mana da, wato abin da ya sa kaga kaman shugabanci yana tare da ɗan arewa shine setting ɗin da shugabanninmu su Sardauna suka seta. Ba kuma su ba, iyayen gidanmu Turawa da suka zo suka fahimci cewar Musulunci ya shirya wa ɗan arewa komai. Ɗan arewa yana da alƙali, ɗan arewa ya iya shugabanci, ɗan arewa yana da gaskiya da amana. Saboda haka suka ƙyale mu da tafiyar da shugabanci. Shi kuma ɗan kudu, ɗan Bayarabe, yana da ilimin su banki, ajiya a banki da sauransu. They are intellectuals. Ka fahimce ni? Shi kuma Iyamuri yana da ƙarfin ƙirƙira, ya iya ƙera abubuwa. He's very very industrious.
Ikon Allah.
To saboda haka a haka suka ba mu. Kuma ni a ganina, inda mun karɓi a hakan, to za mu iya tafiya daidai. To amma no, ba za mu karɓa a haka ba, saboda zamani canjawa yake. Za a waye gari wataran ba a samu wanda ya cancanta so yadda wanda ya fi cancantar a cikin arewan ba, sai kuma a ce ba za a yi shugabanci ba.
Bai
To lokacin muka zo yanzu.
Ikon Allah.
Yanzu mun zo ga Tinubu cikin 'yan arewa, a cikinsu ɗin ma ya fi su cancanta, amma sai aka yi mai shi cikin nashi hankalin da ya san da gaske ne abun yake, sai ya ɗauko ɗan arewa da zai taimaka masa.
Ikon Allah. To mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Ladi Ahmad Mijin Yawa a cikin birnin Kanon Dabo. To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya halinsa, ga kuma Hajiya ta ɗauko sahu na ba mu ansoshi na tambayoyin da muke yi domin ganawa da ita akan tafiyar.
Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya. To Hajiya, gangamin mata da kika harhaɗo ko kuma kike yunkurin haɗawa musamman don samun haɗin kai ya zuwa wannan tafiya, ko kina da wani saƙo musamman ga al'ummar Najeriya, maza da mata?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kowa ya san mata su ne tabbatattun 'yan siyasa. Me nake nufi da haka? Su ne masu juriya, su ne masu gaskiya, su ne masu haƙuri, su ne kuma masu biyayya. Duk matsayin da mace ta kai a siyasa, kaji an fito ana cewa ta canza sheka a cikin matanmu kakaf? Babu guda ɗaya da za a fito a ce yau wance kaza ta can Ta sauya fati, babu, da wuya.
Ta sauya fati. Suna nan inda suke.
Suna nan. Idan matsala ce ta taso, mace sai ta san yadda aka yi aka kwantar da maganar nan, ta yi biyayya yadda ya kamata.
Ikon Allah.
Za kuma shugabannin su san cewar yes, ta yi ƙoƙari. Ba a wasa, bai kamata a yi wasa da al'amarin mata ba.
Ikon Allah.
Mata mu ne muke da juriya. Idan aka ce maka ranar zaɓe, layin daga nan ko ina layin nan zai kai, zaka ga mata ne. In fact, wani abun sha'awa da tausayi, sai ka ga mace ta kawo ɗanta ko ‘yarta, ta ce ta tsaya mata a layi, ta je gida ta yi girki, ta ba iyali, ta kuma dawo.
Ikon Allah.
Mace ce za ta yi ma haka. Saboda haka ni shi yasa nake tausaya wa mata. Shi yasa nake ganin, nake kuma roƙon Allah da ya bani wani matsayi wanda zan iya dubawa in ga na taimaka wa mata.
Allahu akbar.
Daga ƙananansa har Kuɗi ba mu da shi, amma a ba mu mana mu gani, a ba mu abin nan ɗin mu gwada mu gani, a gwada mu mana, a gwada, a ba mu ofis ɗin a gani in ba za mu iya ba.
Ikon Allah.
Saboda haka ina fatan, saboda idan aka tafi da mata, ina gaya maka Musbahu, wallahi da yardar Allah za ka ga canji.
Allahu akbar.
Mu ba mu iya sata ba, mu ba za ka ga ɓarauniya a cikin mu ba. Mata ba sa satar kuɗin al'umma. Ba ma yi. Mata ba sa satar kuɗin.
To Hajiya, menene fatan ki musamman ga tafiyar da kike
Fata na a shigo da mata a tafi don al'umma ta yi kyau.
Alhamdulillah.
Saboda ko addinance ma ana so a tafi da mata. Mu ba ca muka yi mun isa mun yi mu ma kamar maza ba ne, a'a, a dai ba mu yancin mu, mu ma mu gwada tamu rawar.
Ku ba da gudunmawa.
Eh, mu ba da tamu gudunmawar.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu tsaye da wannan shiri, za mu jalin zamun wannan shiri sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu sake dawowa wurin Hajiya domin jin ta bakinta, musamman ganin yadda wannan tafiya ta ɗauko, ina za a dosa, sannan kuma ina aka tsaya. To Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri.
Ni ce da godiya. Na gode sosai. Na gode, na gode.
Ga Hausa Bakwai TV ta zo daga Jamhuriyar Kamaru domin tattaunawa da ke. Me za ki ce ma tashar Hausa Bakwai?
Ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin.
Allah Ubangiji, duk inda za ku shiga kuma ku samu karɓuwa, ku samu ɗaukaka. Allah ya sa tafi haka.
To mun gode ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Masu kallon mu, a madadin babban bakonmu Hajiya Ladi Ahmad Mijin Yawa, wadda ke birnin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya, da kuma dukkanin ɗaukakin ma'aikatan da suka ba da gudunmuwa wannan shiri ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu yi na lafiya.
Alhamdulillah.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.